إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 25 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Janaizi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 47, shine babu ma ja a fi salati alal qabr, babin da zai mana bayanin halaccin yin sallah akan kabari. An gane, ka zo ka tarar an tafi da mutum an binne shi, baka samu damar yin sallah ba, to in ka je makabartar za ka yi masalla akan kabari. Wannan shine abin da hadisin yake so ya koya mana. An gane, ya halatta. Kana daga cikin wanda aka yi wa sallar ma, in ji malamai, ko baka daga ciki ma, in ka ga dama in kuka je za ku iya yi. An gane, wani ya shige gaba yadda ake sallar jana'iza dai. Dan Allah ana ganewa, eh, waɗanda ba su samu ba su yi wa kabarin sallah, ya halatta. Shine abin da za mu yi magana a yau. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا الشيباني قال حدثنا الشعبي قال أخبرني مر النبي, wanda ya ga annabi ne ya ban labari, kuma wara'a kabaran muntabizan ya ban labari, ya ba mu labarin annabi ya ga wani kabari muntabizan a gefe guda, shine muntabizan a gefe guda. Fa saffa ashabahu khalfahu, shi ya nuna ba hususiyar annabi ba ne sanda zuwa, sai ya ce fa saffa ashabahu khalfahu, sai annabi ya sanya, an gane, sahabbansa suka yi sahu sahu khalfahu a bayansa. Wasu suka ce hususiyar annabi ce, malamai suka ce hususiyar annabi ce shi kare zai, amma me yasa ya ce sahabbai su yi sahu sahu a bayansa? Ya halatta mala da shi suka kafa hujja mafi yawan malamai. Fasaffa shi zaka ja walayi, fasaffa ashabahu khalfahu, sai annabi ya umarci sahabbansa suka yi sahu sahu a bayansa. Fasalla alaihi, sai annabi ya masalla eh wannan kabarin, wai eh wannan kabarin sallah. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, man akhbarakahu, aka ce da Shabi kenan, Imamu Shabi, aka ce waye ya baka wannan labarin? Faqala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ne ya ban labarin. Shi kuma Ibnu Abbas da shi aka yi sallar ma, yana da cikin wanda ya sahu a bayan annabi, kamar yadda ya ba da labarin a wata wayar. Jama'a ana gane karatun? Bari mu ƙara ban hadisin. An Shabi'i, an karɓo daga Imamu Shabi'i, kala ya ce akhbarani marra annabiyya, wanda ya ga annabi ne ya ban labari, wara'a kuma ya ba mu labari cewa wal halu annahu, annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a kabaran, ya ga kabari muntabizan munfaridan, wai shi kadai, anil quburi, daga cikin kabarurruka, ba a cikin kabarurruka yake ba, ba'idan anha, yana nesa da kabarurruka. Shi ne wurin suka ce wai sai an sami irin haka, in ku a'a yana cikin nau'in kabarurruka ba za a yi ba. A'a, idan wajen an tattone shi, an gane shi kadai ne, amma duk wajen kabarurrukan an tattone, wasu suka ce ba za a yi ba. Amma gaskiyar magana duk za a yi malam. A wata ruwayar an gane cewa i ala kabarin mambuzin, annabi ya yi sallah akan kabari wanda yana nesa da kabarurruka. A wata ruwayar ta Imamu Muslim kala cewa intaha Rasulullah, annabi ya tike ila kabarin, zuwa wani kabari raɗabin ɗanyi, ma'ana yau yau aka ainihin binne shi. Wasu nan an yi saɓani, duk zai kama saɓanin. Wasu sun ce bayan kwana 3 da binne shi, wasu suka ce bayan wata 1 da binne shi, an gane, wasu suka ce ko an shekara da binne shi za ka iya masa sallah. Amma dai wannan da alama sabo ne, baka ji an ce ila kabarin raɗabin ba, kabari ɗanye, to da alamar sabo ne dai, eh, bai dai daɗe ba. Ai ma'ana jadidun sabo, wa turabuhu radabun, kaje turbayarsa ga tanan danya, an gane, walam tadul muddatahu, yana nuna ma bai daɗe ba, fa ya bisa ballantana a ce ya bushe, an gane. Wa fi riwayatin, a wata riwaya lil Bukhari, ta Imam al-Bukhari, dan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi, Cewa imarra bi kabarin, annabi ya shige wani kabari, kadar dufina laylan, an binne shi da daddare aka binne shi. Faqala, sai ya ce mata dufina hadha, yaushe aka binne wannan bawan Allah? Qalu albarihata, ai jeje aka binne shi. Qala, sai annabi ya ce afala azantumuni, saboda me baku gaya mun ba, baku sanar da ni ba ni ma? Qalu, suka ce da fannahu fi zulmatil layli, a cikin duhun dare muka je muka binne shi. Fakarihina, sai muka ji ba ma san an nuke zaka matashe ka. Faqama, a take ana annabi sai ya tsaya. Fasafafana khalfahu, mu kuma duk muka yi tsawo a bayansa. Qala ibn Abbasin, ibn Abbasin ya ce wa ana fihim, kaji ba ina cikin su. Fa salla alaihi, sai annabi ya masalla. Fa saffa sahabahu, gashi nan an mafataha ko ba ga an mafataha ba, yake nuna shine mafa'ulin bihi. An gane ko? Eh, ai faja ala rasulullahi ashabahu sufufan, sai annabi ya sanya sahabbansa suka zama sahu sahu, sai isa ashabahu mafa'ulin bihi ne malam. Khalfahu, a bayansa. Fa salla alaihi, ay fa salla ala zalika alqabr almuntabidhi, sai annabi ya salla akan wannan kabari da yake gefe guda. Wa fi riwayat al-Bukhari, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari, fa ammahum, sai annabi ya limance su, wa sallu khalfahu, su kuma sahabbai suka sau a bayansa. Malamai suka ce wannan a cikin wanda suka yi sahun nan a bayan annabi akwai wanda an masalla, akwai wanda da su aka yi masalla a jiya. Annabi ya ce a'a, wanda ya san bai masalla ba da shi za mu yi sallar nan, kamar iri na wanda ya sayi masalla kada ya yi. A nan ma suka ce ya halatta. Ƙala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce fi tarki inkarihi, kun ji ko? A barin inkarin nan da annabi ya yi alaman sallama ahu akan wanda ya salla tare da shi alal kabarin akan kabari, bayanu jawazi zalika, yana nuna mana bayanin halaccin haka ligairihi ga wani annabi. An gane wa annahu laysa min khasa'isihi, ba hususiyar annabi ba ne. Wannan Ibn Hibban yana ga cikin waɗanda ya ba waɗanda suka ce hususiyar annabi ne ya raddi tun a farko farko. An gane malamin hadisi ne, malamin fiqhu, sai Imamu Buhari, sai Imamu Muslim, duk suna kan wannan fahimtar. Kai jumhurin malamai suna kan wannan fahimtar. Tsirari ne wanda suka ce ba za a yi ba. Ana gane karatun da kyau ko? Malam ya ce tambihun faɗakarwa. Akhraj al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar min dariqi Abi Muawiya an Abi Ishaq ash-Shaybani an Sha'bi an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kale ya ce mata insanun, wani mutum ne ya rasu, kana Rasulullahi yauduhu, annabi ya saba yana zuwa duba shi, yana zuwa duba shi ba shi da lafiya. Fa mata bil layli, ba sai mutu da daddare ba. Fa dafanuhu, sai suka binne shi lailan da daddare. Falamma asbaha, lokacin da aka wayi gari, akhbaruhu, sai suka ba annabi labari. Fa qala, sai annabi ya ce ma mana'akum an tu'limuni, me ya hana ku sanar da ni? Qalu, sai suka ce kana lailu, dare ne, shine kawai muka ga ba ma san gahi kuma dare mai duhu, sai muka ga ba ma san matakura ba. Shine fa ta kabarahu, sai annabi ya je kabarin, fa salla alaihi masalla. Na fata ana ganewa. Su malamai sun ce sahihiyar magana a nan sunan mutumin Dalhatu bin al-Bara'i bin Umairin al-Balawi, sunan mutumin kenan, Haliful Ansari ne malam. An gane cewa aka yi annabi sallallahu alaihi wasallama gashi can marida, yayi rashin lafiya, fa atahu nabiyyu, sai annabi ya je duba shi, fa qala, sai annabi ya ce inni la ara Talhata, bana ganin Dalha illa qad hadasa fihi al-maut, mutuwa zai, inji annabi. Shikenan kuwa fa'azinuni, ku sanar da shi, ku sanar da ni, wa ajjilu, ku gaggauta, da zarar ya mutu ku sanar da ni. Shikenan falam ya baluk annabiya bani salimin, bani salimin ba su isarwa da annabi rasuwarsa ba lokacin da ya mutu. Wa kana qala li ahlihi, an ce shine bawan Allah da bakinsa ya faɗa wa iyalinsa lamma da khalal laila, lokacin da ya ga dare ya shigo kuma ya san shi ma mutuwan zai, sai ya ce to idan na mutu ku binne ni, kar ku kirawo annabi, fa inni akhafu alaihi Yahuda. Kaji soyayya shi ma. Sai ce ina tsoron kada Yahudawa, kun san gari ne na makiya na Yahudawa, su lallabo su kashe annabi, su taba shi kuma a ce sababi na ne, don haka ku sanar da annabi. Kaji ta ai. Fa ukhbira annabiyyu, sai aka ba wa annabi labari da asuba da aka wayi gari, shine faja'a. Kaga shi ma annabi sai yasa ya je ya nuna ƙauna ga sayyidina Rasulullahi, ya ce shi kada sanar da shi ba dan komai ba, yana tsoratan mai Yahudawa. To shine annabi ya je ya tsaya a kabarinsa, mutane suka yi sahu sahu a bayan annabi. Sun marafa a yadaihi, annabi ya ɗaga hannunsa ya yi masa sallah. A cikin sallar ga irin addu'ar da ya yi mar, ya ce Allahumma alka dalhata ya dhahaku ilaika wa tadhaku ilaihi. Kaji ba wannan bawan Allah ya caba.
Annabi ya ce ya Ubangiji, ka haɗu da Ɗalaha, Ɗalhatu bin Umairin da muka ce bin Bara'u bin Umairin, ka haɗu da Ɗalaha ya nema dariya, ka nema dariya. Kaga ya tabbata siffa Allah yana dariya kenan ko? Irin wannan siffofin in sun tabbata hadisin Annabi, ka tabbatar wa Allah. An gane? Eh, isbatan yaliqu bi jalalihi, tabbatar wadda ta dace da Allah. Allah ne kaɗai san irin dariyar da yake, amma ka tabbatar yana dariya. Kar ka ce dan muna dariya ka ce ya za a yi a ce Allah yana dariya, mu ma ai muna dariya. To dariyar mu irin dariya Allah ce? Aka gaya ma duk siffar Allah ta bambanta da siffofin halittar Allah. To kuma rashin tabbatar wannan, an gane shi kuma maguzanci ne, wata aƙida ka shiga. Su ne 'yan jahamiya, su ne ma 'yan jahamiya in baka sani ba, masu kore irin waɗannan siffofin. Allah yana da hannu, yana da ƙauri, yana da ƙafa, an gane, Allah yana sakkowa, ana ganewa ko? Duk irin waɗannan, Allah ya daidaita a saman al'arshi, duk irin wannan ba su yarda da shi ba. Duk wannan sifofi sun kore su. Dan Allah ana ganewa. To ku kiyaye irin wannan aƙidar, mummunan aƙida ce. Allah kiyaye mu. Allah ka game da Ɗalha ya nema ka dariya, ka nema dariya. Haka inda Allah ya ma dariya, kai ma ka nema dariya, to ai an san. To sai a fassara lawazumin abin, sai a ɗauke siffar. Me lawazumin abin? A duk mutumin da kuka haɗu shi ya ma dariya, kai ma dariya, dan Allah akwai ƙauna ko babu? Akwai soyayya ko babu? To sai a ce wai Allah yana soyayyarsa, ko kuma sai a ce Allah ya nema alheri. A to ai lawazimu ne wannan, an gane ko? Duk inda aka ce Allah ya ma dariya, kai ma dariya, kai ka san abin da zai biyo baya. To sai a ɗau abin da zai biyo baya din sai a fassara, a ɗauke siffar. Me abin da zai biyo bayan? Rahama ai ko? Me abin da zai biyo bayan? Shiga aljanna. Sai a ce ai zai shigar da shi aljanna. Kuru kuru fa haka za a yi tawili, ba za a ce Allah ya nema dariya ba. Alhali kai ka san in dai ya ma dariya din, ka ƙyale siffar, to kuma lazuminta zai biyo baya. Ai kun gane karatun? Me ma'ana lazumin siffar? In dai ma dariya, ai akwai wata wani alherin da zai ma, ko ba haka ba ne? Duk mutumin da aka ce yayi ma dariya, kai ma dariya, ai an san akwai abin da zai biyo baya. Me zai biyo baya? An gane, za a ce tausayi din, rahama din, jin kai, kyautatawa, alheri. An gane? To wannan shine lawazimu. To mafi yawa su yan bid'a din masu tawilin sai su ɗauko lawazimin su fassara da shi, sai su ce Allah zai shigar da shi aljanna. An gane? Ba za su ce Allah zai mar dariya ba. An gane? Su ce Allah zai mar dariya din, kuma daga baya ka ce to zai iya wa kuma shigar da shi aljanna. Wannan abu ne mai sauƙi, shine lawazimu. Ku ringa kiyayewa. Sai su cire siffar, sai su kawo lawazimu. Faƙila lahu, aka faɗa ga Sha'abi. Waye ya faɗa wa Sha'abi? Shine Ash-Shaybanu. Man akhbaraka? Waye baka labarin hadisin nan? Sai Sha'abi ya ce Ibnu Abbasin. Ibnu Abbasin ne ya ban labarin. Ai akhbarani Ibnu Abbasin. Ya halatta irin wannan, a share fi'ili a bar fa'ili. An gane? Saboda ya an san fi'ilin ma, ai ba sai ka ce shi Ibnu Abbasin kawai. An gane ko? Mu Bahaushe an tambaye ka waye baka labari, ya ce wani, ba ya ka ce wane ne ya ban labari ba. Ai ya halatta Ibnu Abbasin, ai ma'ana Ibnu Abbasin ne ya ban labarin. Ya halatta a share fa'ili a nan. Shine wayar fa'ul fa'ila fi'lun udmira kamisl Zaidun fi jawabi man qara, inji Ibnu Malik kenan. Fa'ili ane man rufu'a, daman fa'ili ai shi yake yin rufu'a ko? Fi'ilun udmira, wani fi'ili da ya ɓoye shi, ɓoye fi'ilin, kamar ka ce Zaidun fi jawabi man qara'a. An gane? Cikin amsar wanda ya ce wai man qara'a ya karatun nan, ba sai ka ce qara'a Zaidun ba, kawai ka ce Zaidun, sai ka cire fi'ilin. Ai ya halatta, irinsa ne aka yana Ibnu Abbasin. Wannan hadisi ne Ibnu Abbasin, in ji malam ya ce muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 14 da suka rawaito wannan hadisi. Na kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi mala. Suka ce na farko dai fiƙihun hadisin nan, Ibn Hibbana ya fitar da fiƙihun cewa wannan lafazi da aka ce mana muntabizan mambuzan, shi yake nuna mana ainihin kabarin nan a gefe guda yake, cewa ya halatta kenan. Fi hadhal khabari, a wannan labari akwai bayani bayyananne anna salatal Mustafa, cewa sallar sayyidina Rasulullahi zababban Allah, alal kabara, akan kabari, ya tabbata wani kabari ne da yake gefe guda. Shine ma'ana al-mambuzu nahiyatan, yana wani gefe guda. Fiqhu na biyu ya ƙara cewa faɗinsa da ya ce fasaffa sahabahu, sai Annabi ya sanya sahabbai ya ce su yi sahu sahu a bayansa. Raddon, wannan hadisi raddi ne alaman zahaba, ga wanda ya tafi ila tawilil hadisi, yi wa wannan hadisi tawili. Wani irin tawili yayi? Da ya ce anna hadha khasun bin nabi, ya ce wannan ai hususiyar Annabi ce. Aje ayi wa mamaci sallah yana kabari, ai hususiyar Annabi ce.
Inji Ibn Hibban ya ce walau kana khasan bihi, da khususiyar annabi ce, lam yasiffahum, da bai ce su yi sahu ma'ahu a tare da shi ba, li yusallu alaihi, dan sai wannan kabarin sallah. Fadalla, sai ya nuni ala adami ikhtisasihi bi zalika, abun ba khususiyar annabi ba ne. In khususiyar annabi ne shi kadai zai yi, ina fata an gane. Amma da ya ce ku yi sahu sai ya nuna kowa ma ya halatta, an gane, ko da yaushe za a iya yi, kowa ma ya halatta gare shi. Fiqhu na uku, malam yake cewa qad istadalla bihi, wani yakan kafa hujja da wannan hadisin ala raddi man qala, akan raddin wanda ya ce innahu la yusalli ala alqabri, cewa ba zai yi sallah kan kabari ba illa man lam yusalli ala almayyiti. Wani zai iya kafa hujja da wannan hadisin ya ce ai bai halatta aje ayi sallah ga wanda yake kabari ba sai wanda bai masa sallah ba, li'anna ba'd ashabihi qad kana qad salla alaihi. Yace mu raddin da za mu bashi a nan, ai wasu daga cikin sabon annabin sun yi wannan bawan Allah sallah, kai ka san ya tabbata. Kuma sannan da suka biyo annabi suka ƙara biyo shi, ko ba haka ba ne, ko suka ƙare masa sallah, annabi ya ce banda wanda ya masa sallah. Kun cewa ifa saffa ashabahu wa lam yakhassasu bizikr man lam yusalli alayhi, babu inda annabi ya keɓance wani bayani ya ce kai jama'a wanda bai masa sallah ba da shi za mu yi sallan nan, kun ji an faɗa? Idan haka wannan hadisin ma raddi ne ga wanda ya ce ai wai wanda kaɗai ba su yi masalla ba ne za su yi masalla, ko da kai aka yi masalla din yanzu in kaga za a ƙare masalla ka ba a yi ma, ina fatan an gane, ballantana wanda bai masalla ba, kai din ma da kai masalla ka ce ya halatta ka ƙara komawa a yi masalla da kai din, to ya kuma wanda bai masalla ba, kaga shine a hara da ya je a yi masalla. To jama'a kiyaye da kyau. Fiqhu na ƙarshe ko na kusan ƙarshe, ƙala ya ce istadallal jumhur, jumhurin malamai, mafi yawan malamai kenan, sun tafi alastihbabu salati, kun ji ko, akan an so yin sallah ala qabaril mayyiti, akan kabarin mamaci, liman fatatu salatu, ga wanda sallah ta tsere mar, qabala dafani, kafin abin ne shi. Kana zuwa ya katara an ɗaukar an yi gaba za a tafi abin ne shi, sai kuka je makabarta, kuna zuwa makabarta an binne shi ka iya mar. Mun shayi mu ma an gane tunda muka je wannan karatun da mun zo mun tarabba ya bana muka iya zuwa ayi. Kai wa in kana qad salla alaihi ghayruhu, ko da wani koyi masalla, ba batu ake ba yi masalla ba, batu ake kai ma dai ka samu wannan falalar na sallar. Dan Allah yana ganewa, eh ba wai a ce a sai in ba yi masalla ba ne sannan ne ya halatta in ka je makabarta kai masalla. A wa in kana qad salla alaihi ghayruhu huwa wadihun, wannan bayani ne bayyananne malam. Yace Malikawa ne ba su yadda ba, sun kawo tawile tawile, Ibn Hibban kuma ya ba su raddi, ya ba su raddi da suka ce a'a ai ba za a yi ba. Qala Nawawi, Nawawi ya ce tawilin da ɗaliban Imam Malik duk suka yi, Malik ya ce tawili ne mummuna malam, batacce, wanda mu ba za mu kawo wannan tawilin ba, sai yasa kawai ya share shi a nan ma bai kawo ba. An gane, kawai ya halatta malam, an gane, ba hususiyar annabi ba ne, an gane, a'a kana cikin wanda an masallar, baka cikin wanda an masallar, in ka ga dama ka ƙara bi, in ka je ka tara an ga ka ga an yi sahu za a yi masalla, kai ma an masallar ƙarabi a yi sallar da kai, an gane, ballantana ba yi da kai ba ma kai mar, ba hususiya ce ta annabi ba, ya halatta. Sannan fiqhu na biyar, malam yake cewa a cikin ruwayar Imamu Tirmidhi ba a yi mana bayanin kwana nawa ya kabarin nan ba, inda malamai sai suka yi saɓani akan wannan, wai kan baina mautin lazi sallan nabiyyu ala qabrihi wa baina salatihi, daga sanda wannan kabarin ya mutu aka je aka binne shi kwana nawa ne, shine malamai suka yi saɓani, kwana nawa ne, idan an yi kwanaki da yawa ne ba za a iya ƙare masa sallah ba, tsakanin sallar annabi da mutuwarsa kwana nawa ne? To nan malam an yi saɓani, nan aka ta kawo sabanin malam da yawa malam, an gane, ya ce malamai sun yi saɓani, wasu suka ce kwana 3, an gane, wasu suka ce wata guda, wasu suka ce ainihin kwana 2, to duk dai sabanin nan an yi. To shine malam ya ce mas'ala ta ƙarshe kenan, shine wanda suka yi saɓani akan miqdaril midda, gwargwadon kwanaki nawa ne ma zai ɗauka a yi masallar, idan ba a samu wannan kwanakin ba ba za a yi ba. An yi maganganu aƙalla guda biyar, guda biyar akan ainihin saɓanin da aka, wasu suka ce kwana 3, wasu suka ce wata guda, wasu suka ce kawai mutuƙar bai bushe ba, mutuƙar da danshi a jikinsa, an gane. Na huɗu suka ce man kana min ahli fardhu salata alaihi inda al-mauti, an gane, ya zamanto wanda za su yi masallar wanda sun cancanci su yi masallar, lalle wajibi ne su yi masallar, danginsa kenan da yauran yan uwansu, an gane. Wasu suka ce na biyar kawai ai masalla, Har abada ba wani kaidi kawai. Kaji maganganu guda biyar ɗin kenan. Amma wanda ya farin jaye ko da ya kai wata guda, kamar yadda malam ya faɗa a nan, sai Muhammadu da Tubi ya ce ni dai indi a wajena anna taqayyuda, ƙayyadewa bi ma saha, da abin da ya inganta daga wajen annabi shine kuma wata. Hadisi ya tabbata wata guda ne, a wula shi ya fi cancanta, kada a haura sama da haka. An gane da kyau ko? Dan shine abin da ya samu Imamu Tirmidhi ma zai kawo mana shi ma abin da ya ce kenan wata guda, saboda hadisin Ummuwa, an gane ko, Ummu Sa'adin da zamu ji shi zai kawo mana shi. Sun tafi yaƙi, an gane, babar Sa'ad bin Ubada ta mutu, to wata guda annabi ya ɗauka. Yana zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane, Sa'ad yake gaya mar, yace dan Allah kuma ina son aje ya mata sallah. Annabi ya shige gaba, ya suka yi sau aka yi mata sallah, wata guda ne. To shine sai Muhammadu da ya ce a cikin maganganun nan mu ɗau abin da ya tabbata daga annabi, an ga annabi ya je wa gawa sallah wata guda, to shikenan a bashi wata guda din. Kaga kenan kwana 2 ne, kwana 3, duk za a iya yi har zuwa wata. In ya haura wata ne ba a sami ingancin wannan ba. Ina fata an gane, in an bari shikenan, an yi shikenan, an ɗau maganganun malamai. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wafil babu, a wannan babi an Anas, an rawaito irin wannan hadisin daga Anas, wa Buraida ta Buraida, wa Yazid bin Sabit, wa Abi Hurairata, wa Amir bin Rabi'ata, wa Abi Qatada, wa Salih bin Amin bin Hunayfin. Kaji su mutum bakwai duk sun rawaito irin wannan hadisin cewa annabi yayi sallah akan me? Akan kabari. Ya je makabarta yayi sallah akan kabari. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi yace wafil babu, a wannan babi mimma lam yazkurhu, akwai wanda Imam Tirmidhi bai gano ba ma, shine wa an Jabirin, daga Jabiru, wa Banu Sa'id, wa Abi Sa'idin, wa Abi Umamah bin Sahalin. Kaga sun cika, ga bakwai ga uku, sun zama 10 kenan. An gane? To duk sun rawaito wannan hadisi cewa me? Cewa annabi ya yi sallah akan kabari kuma ya masa sallah, ya tsaya akan kabari ya masa sallah. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan, hadisin nan na Ibn Abbas hadisin hasanun sahihun, ai kaji muttafaqun alaihi. Wal amalu ala hadha, aiki yana kan wannan hadisi inda akasar ahlul ilmi, ga mafi yawan malamai, malam ma'abota ilimi, min ashabin nabiyyi, tun da kan sabon annabi suna kan wannan, ba wasu siya bace, wa gairihim, da waninsu. Kai wa huwa qaulul Shafi'i, shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, wa Ahmad, da Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa, cewa ya halatta wanda yake kabari a jiya ya masa sallah. Ka halarci sallar baka halarci sallar ba, duk ya halatta a jiya kare masa sallah, ya halatta. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu ma abota ilimi suka ce la yusalla ala al-qabri, ba za a yi sallah akan kabari ba. Wa huwa qawlu Malik bin Anas, wannan shine abin da Imam Malik ya tafi bin Anas, Imamu Malikiya, mazhabar Malikiya ta kasan nan tamu, shi yake nufi, shi ya ce ba za a yi ba. Shine wanda suka kawo tawile tawile, inda can malamai suka ce wannan tawilin kawai ba za a ɗauka ba. Su abin da suka ce, sun ce hususiyar annabi ne. Da Allah ana ganewa? Eh, to mafi yawan malamai sun ce a ba hususiyar annabi ne, ga ma karatun kuru-kuru. Wa qala Abdullahi ibn al-Mubaraki, Abdullahi dan Mubarak yace idza dufina al-mayyitu, idan aka binne mamaci, wa lam yusalla alaihi, ba yi masa sallah ba, shi kuma kaji fatawarsa, to sulli ala al-qabri, sai ayi marka, sai ayi sallah akan kabarin. Kaga shi ma da hadisin nan ya bashi raddi, domin sun ce sun masa sallah ai, ko ba haka bane? Eh, sun ce ai sun masa sallah, annabi ya ce dan me ba ku sanar da ni ba? Shine annabi ya masa sallah. Kaga shi ma wannan dai an gane, sai ayi ma uzuri shi ma, duk wannan hadisi ya bashi raddi. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya faɗa, wa Ishaqu, yace yusalla, za yi sallah ala alqabari, akan kabari, ila shaharin, har zuwa wata. Wannan shine abin da ya tabbata. Wa qala, suka ce akasaru ma sami'na, mafi yawan kwanakin da zai iya ɗauka a yi masa sallah, an Ibn al-Musayyib, da muka ji daga Ibn al-Musayyib, an gane, Sa'id ibn al-Musayyib kenan, annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama salla, yayi sallah ala qabr Ummi Sa'ad bin Ubada, akan kabarin ainihin baba Sa'ad dan Ubada, ba da shaharin, bayan wata. Zai kawo mashi hadisi ne mursali, shine abin da zamu karanta nan gaba, kuma ya tabbata duk da cewa mursal ne ya inganta hadisin, cewa annabi bayan wata guda yawa babar Sa'ad bin Ubada sallah. Wannan shine mafi inganci isnadi da aka samu ingantacce, duk da mursali ne. Sun ce marasil Sa'id ibn Musayyib ai suna inganta, ingantattu ne dama, kamar yadda duk malamin ya dan kawo sabanin da shauransu. Gashi shine kama ainihin wato asarin na Sa'id ibn Musayyib din gashi. Haddathana Muhammad bin Bashar, gashi can dai malam yace bari mu karasa wacce in nukuda din.
Qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce kada ta bayyana, duk da yanzu ya bayyana gare mu ko bima zukira, dangane da abin da aka ambata, min al-adillati sahiha, na dalilai ingantattu, wa min aqwali ahli ilmi, da maganganun ma'abota ilimi, anna sawaba, abin da yake shine daidai, jawazu salati alal qabri, ya halatta ya salla kan kabari, wa in dufina al mayyitu, ko da an binne mamacin, ba'da salati alai, ko da an masalla ba matsala. An gane, in kai baka samu ba, idan ka je makabartar kai mar, idan wani ya ga za ka yi sallar, shi ma in ya bi ku kuka yi masa sallar, ya halatta malam, kamar yadda ya faru ga annabi. Wannan ita ce magana gangariya, ita ce hadisan da suka tabbata suka inganta. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب، daga Sa'id dan Musayyib ya ce anna umma Sa'd, baba Sa'ad bin Ubada ake nufi, matar ta rasu, wan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ghaibun, bayana ya tafi yaƙin Dumatul Jandal, wata guda ya ɗauka. Falamma kadima, lokacin da ya dawo, salla alaiha, ya je mata sallah mala, wa qadama zali zalika shahrun, kuma wata guda aka da binne ta. To wannan shine abin da ya fi tabbata, duk sharuruwayen ba su inganta ba. An wanda ya ce kwana 3 kaza kaza, sai sa ka ce to shikenan, mutukar ba ta fice wata ba, kai ma za ka yi zuwa ya mata sallah da tun daga shi an yi wata guda annabi ya je ya mata sallah. Ai ana gane karatun. An Sa'id ibn al-Musayyib, an karbo daga Sa'id dan Musayyib, anna umma Sa'din, kaga baba Sa'adu, ya sunanta? Sunanta Amratu binti Mas'udin bin Qais bin Amrin bin Zaid Manata bin Adiyin bin Amrin bin Malik bin Najjar. Ka san Larabawa su kaɗai ne na ga suna da irin wannan nasabar malam, ya jero ma haka kansa na biyar, amma kai yanzu da wahala je kakanka na biyar sai ka tsaya. Ba mu da kiyayewa, mu muna da sakaci, amma su haka suke, dangi dangi a rinka faɗa, dangi dangi. Kai babanka yanzu kafin ka mutu in Allah da sai ya gaya ma ni ne wani dan wani dan wani dan wani dan wani, ka ɗauko takarda ka rubuta. Kai ma ɗanka ya zo ka zana masa, a rinka ɗorawa, a rinka ɗora, haka a sa babanka kenan, a sa kakanka. Malam Laraba suna haka, sai ya kawo ma kakansa har na 10, duk za su iya. Ya ce ita ce mahaifiyar Sa'ad bin Ubada, kuma ta rasu a rayuwar annabi a shekara ta 5 bayan hijira. Qala ibn Sa'ad, ibn Sa'ad a cikin dabaqati shi ya ba mu labarin, ya ce matar ta rasu a lokacin annabi yana yaƙin Dumatul Jandal, ta rasu a watan shahr Rabiul Awwal. Da annabi ya zo Madina a ta kabaraha, sai ya je kabarinta, fa salla alaiha, ya mata sallah. Wasa bata, ya tabbata annaha lamma matat, ita ce dai lokacin da ta rasu ɗanta Sa'ad kenan ya tambayi annabi shin zai iya mata sadaka, domin kuwa ya samu labarin shi ma baya nan ɗin ai. Ya ce ya Rasulullahi, da Allah ya bata ikon yin magana da ta ce ya mata sadaka. Ai min wannan hadisin. Sai annabi ya ce ka je kai mata, ya halatta, shine ya je ya mata. An gane? To an ce a nan wajen malam shi ainihin Sa'adu ibn Sa'adin ya ambata mana min mallam ya shahada Badaran, shi ainihin wato Sa'ad bin Ubada bai daga cikin wanda ya halarci yaƙin Badar. Wa kana mimman yatahayya'u lil khuruj ila Badarin, ya kuma yi niyyar zuwa yaƙin Badar ma. An gane, sai wani kunama ta harbe shi, dan haka ya zauna jiya bai samu damar halarta ba. Amma fa kaji Sa'ad bin Ubada a jahiliya ya iya rubutun Arabiya da mancan, kuma ya iya linƙaya a ruwa, kuma maharbi ne, ya iya harbi, gwanin harbi ne. An gane, kuma yana daga cikin wanda ya fi kowa kyautatawa al'umma. In mutum ne mai alheri, yana da kyauta malam, sai yasa ake ce ma Alkamilu, sunansa ma Alkamil saboda alherinsa da kyautatawarsa. Ina fatan an gane. A lokacin nan malam an ce kira ake a jahiliya, duk wanda yake buƙatar ya ci nama, an gane, to ya tafi ariyar unguwar inda Sa'ad bin Ubada yake. Mutum ne mai alheri malam, kana je gida gida, an gane, daga gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kullum ne duk dare Sa'ad sai ya sa an samu katon daro na abinci, an cika shi da abinci, an kai gidan Annabi. An gane, ɗaki ɗaki gidan Annabi haka ake ajiye wannan daron, kowace ta ɗiba abinci. An gane, yana da cikin wanda yake kaiwa Annabi abinci malam. Eh, kullum ne kuna ji. Sannan mutum 80 yake ɗiba kuna ji. Kullum duk dare Sa'ad bin Ubada sai ya tafi da mutum 80 daga cikin ahlus suffa, waɗanda sun zo baƙi ne, an gane, ko sababbin musulunta ne, a nan masallacin Annabi suke zama. Ana cewa wajen ahlus suffa. A yanzu haka wajen yana nan sun kiyaye mana shi. Idan ka shiga ta babun nisa'i za ka fi gane wajen. In ka je masallacin Annabi, yana nan bayan rauda, bayan rauda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun mar ainihin me Eh, rila haka an dan man rila, ina jin faɗin sa zai masallacin nan, wataƙila kuma bai kai ba, wataƙila ya kai faɗin masallacin nan. An gane, duk an man rila, duk inda ka shigo ta Babun Nisa'i zaka ga rila, zaka ce to wannan rila ta mece ce? Ana hawa ana sallah a wajen, sun ma dan tudu nan ne inda ahlus suffa suke rawabi ake a hawa ayi sallah a wajen, saboda goshin ka ya dira ya dira inda sahabban Annabi suka dira, dan duk inda ka dira su ma sahabbai sun yi sallah a wajen. Malam, ba a manta da wajen ba. To mutanen da suke zama a nan, bayan gidan Annabi ne, cikin masallacin Annabi, bayan gidan Annabi, za ga a bayan ɗakin Aisha yake ma a yanzu haka. To duk dare ya tafi da mutum 80, saboda ba su da abincin da su ci. Annabi ne kaɗai ke fito musu da abinci, sai kuma daga maƙotan Allah ya sa an kawo. Da Allah ana ganewa, duk abincin da Annabi zai ci zai fito. Wani lukon suna yin yawa, wani jikon suna raguwa, domin ana tafiya yaƙi. Akwai wanda suka ce wai sun kai 500, wannan ba daidai ba ne, ko 100 ba su taɓa kaiwa ba. Don sun kai 500 ya mamaye masallacin za su yi gaba ɗaya ma. Da Allah, masallacin a sannan ya bai da girma. An gane, wannan ba daidai ba ne. Ba sa ya danganta da yawansu, ya danganta da kafin a tafi yaƙi, kafin su tafi, kafin su samu matsugunni. Dan Allah ana ganewa, eh, suna zuwa wata ranka gansu ba su fi 30 ba, wasu 80, wani sa'in 40. Da Allah ana ganewa, an tuttura su yaƙi, wani ya mutu ma a can yaƙin, wani kuma ya samu wani gurin, wani daga ya zo daman kwana 2 ne, kwana 3 ya tafi. Ana kiyayewa, kullum dai sai ya ɗebi mutum 80 ya tafi da su gida ya ba su abinci. Sa'ad bin Ubada, malam, tun ne mai alheri kenan, ka gani, mai kyautatawa. Yana daga cikin wanda bai yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba, dan shi a lokacin shi ya so a naɗa. Lokacin da aka ja daga ya ce a'a, mu ne za mu zama shugabanni, a cikin mu za a zaɓi shugaba halifa. Sai na Abubakar ya ce a'a, ba a cikin ku ba ne, in za a bi magana ta gaskiya mu ne za mu zama shugabanni, ku ku zama wazirai, shine ka'ida. Ku da kuka dafa kuka taimaka, an gane, mu kuma muhajirai, an gane, kuma gaskiya shine adalcin. Ku muhajirai ku zama a cikin ku za rinka zaɓin shugaba, waye mataimaki, ku kuma a cikin ku ansaru masu dafawa, wannan shine ka'ida. To shine a nan wajen kuma duk sahabbai suka yadda, to shi bai yadda ba. Don haka sai ya fice ma daga Madina kawai, an gane, don kada ya rigima. Eh, to a can wani gari ana ce ma Haurana a ƙasar Sham, a can ya rasu. An gane da kyau ko? Eh, a can ya rasu. Allah madaukin sarki. Wasu sun ce wai an ji aljanu ne suka kashe shi ma. An gane da kyau ko? Allah ya tsare mu. Shine inda ake cewa ya je ne musu fitsari ne, da aka ce in ka ga rami ba a so. Na taba ganin kissa, in ka ga rami kada ka rinka tsalla fitsari a ciki, wannan ai wauta ce, wannan ba daidai ba ne. Ka sani ko akwai maciji a ciki, ko yana jin zafin fitsari ya fito ya harbe ka. Aka ce ka samu haka ja daga cikin adabul qada'i hawa'i ko ana cewa ka samu waje fili kawai ka ringa zubar da bawalinka. Wasu sun ce nan ya a nan ne shine aljanun suka fito malam suka harbe shi ya mutu. To Allahu a'lamu dai. Akhrajahu al-arba'a, ayyuma ɗin nan guda huɗu duk sun fitar da hadisin sa. A wannan hadisi yana da, a wannan littafi yana da hadisi ƙwaya ɗaya rak kawai, shi Sa'd bin Ubada. Dan nan ai ambatan sa kaji an yi, ba hadisin sa ba ne, ko hadisin sa ne? A'a, ambatan sa ne. Eh, akwai hadisin sa cikin Abwabul Ahkami, za mu zo nan gaba. Ya kawo hadisi ƙwaya ɗaya da ya ce annan nabiyya qada bil yamin ma shahidi. Annabi yayi hukunci da, an gane, mai shaida, idan ba shi da mai shaida na biyu akwai inda sai a ce to ya rantse, sai ya rantse da shaida ƙwaya ɗaya, sai ya zama yana da shaidu guda biyu kenan. Rantsuwarsa ita ce shaidarsa ta biyu. Akwai wannan ɓangaren. Malam, babarsa ta mutu a shekara ta 5 bayan hijirar Annabi. Wan nabiyyu, a lokacin Annabi ga'ibun baya nan, ya tafi ga zawatul Dawmatul Jandal. Falamma qadima, da Annabi ya dawo, salla alaiha, Annabi ya mata sallah. Wa qadama li zalika shahrun, kaji ba, bayan wata guda da mutuwar tata. Eh, ai ma'ana an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib, anna Umma Sa'd, a wata ruwaya kenan, ya ce Ummu Sa'd bin Ubada matar ta rasu, wan nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ga'ibun baya nan. Fa qala lahu Sa'd, Sa'd ne ma alfarma, ashe shi ne ma alfarma, ya ce ya Rasulullahi, inna Umma Sa'd matat wa inni uhibbu, ina son an tusalli alaiha, kai mata sallah ya annabin Allah. Fa salla alaiha din kuwa, sai Annabi ya mata sallah. Wa qad, an gane, utiya laha shahrun, a lokacin wata guda da mutuwarta. To wannan shine abin da, an gane, mafi yawan malamai kenan irin su Imam Ahmad ko suka tafi akan cewa eh, mafi tsayin kwanakin da za a iya wa wanda ya mutu sallah wata guda. Muhammad ya tubi ya zo ya goyi bayan wannan fatawa, ya ce eh, ni ma ina ganin a tsaya akan abin da ya inganta, abin da ya tabbata daga Annabi. Wannan asari ko wannan hadisi na Sa'd bin Musayyib mursal ne, amma fa sahihun ne, ingantacce ne. Kar ka ɗauka mursal ne wanda yake yankakke. To shine a nan ayyuma guda huɗu sun fitar da wannan hadisin. Anan kuma ya kawo mana tattaunawa Tattaunawa akan idan hadisi mursal ne, hususan mursal Sa'id ibn Musayyib, menene? To malam ya tattauna akan sa. Mafi yawan mutane sun tafi akan ainihin mursal na Sa'id ibn Musayyib ingantacce ne, saboda shi ya ga sabon annabi da dama, ya zauna da sabbai. To wani sa'in idan ya ce ya ba da labari ya ce annabi yayi, haka shi bai zauna da annabi ba, to lallai ya ji daga sahabban ne, sai yasa sai ya ɗauke sahabban. Dan yanzu nan kai tsaye kawai labari yake ba mu, kai kace da shi akai, sai yasa aka ce mursal ne, ko ba haka ba ne? Kai tsaye yake ba mu labari annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba ne? Ko ma babar Sa'ad ta mutu, annabi ya je ya baya nan ya dawo. Kaga labarin da yake ba kamata ya ce wane ya ba mu labari babar wane, ko sai yake ba da labarin kamar kai ka ce yana nan ana yi, yake ce mun mursal. Lallai wani ne ya bashi labari daga cikin sabon annabi dan bai riska ba. Ana kiyayewa. To irin marasil hadisi mursali in dai na Sa'id ibn Musayyib ne, mafi yawan malamai sun tafa kan ya inganta. Shine a nan ya ce kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya tattauna akan maganar da Imam Shafi'i yayi akan mursal ɗin nan, yayi sharhi mai faɗi da ya zo sharhu Ilal Tirmidhi a ƙarshen littafi. A ƙarshen littafin nan Imam Tirmidhi yawan littafi mai suna Ilal Tirmidhi, hadisi mai illa, yadda ake gane hadisi yana da illa ba shi da illa. Ya tattauna, malamin nan yayi addu'a ya ce as'alullah al-azima, ina roƙon Ubangiji mai girma, rabbal arshil karimi, Ubangiji mai karamci, bi asma'il husna. Kaji yadda ake tawassuli da sunayen Ubangiji, da sunayen Ubangiji kyawawa, wasu fatihil ula, da siffofinsa maɗaukaka, an yi balligani zalikal makana bi mannihi wa karmihi. Allah ka ban iko zan kai wannan guri na ilalu Tirmidhin nan, a ce zan kai kafin in mutu, in kai in samu nima dan ce wani abu akai, in yi sharhi akan abu. Innahu jawadun karimun, Allah mai kyauta ne, mai karamci ne, ra'ufun rahimun, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Kai wala malamin nan yana da tauhidi tsantsa malam. Allah ya iya tawassali da sunayen Allah. Allah na sha gani, za ku ga mafi yawa ina haddace addu'o'insa. Ya iya tawassali, ya iya wa Allah kirari, amma cikin ikon Allah, Allah bai kai shi ba, dan bai kai shi din ba. Shine shi da kansa yake faɗa wani ɗalibinsa wata rana ya je yana gaida shi, yana fama da lalura, an gane, sai ya ce wa ina ganin da wahala an haɗa littafin nan, da wahala sunanin Tirmidhi in haɗa shi. Bai haɗa shi ba. Sifili 21 nake ji ni kai na yanzu, sifili 18 ne da ni, shawara uku da Allah ana gane, sai dai mafi ya yi rabi nake ji, akalla ya yi rabi. Da Allah ya kaddara ya kai, shine yake roƙon Allah a nan, Allah an yi balligani ko an yi balligani zalikal makana, Allah ya kai ni wancan gurin, dan sai a can za a tattauna. An gane ilalul Tirmidhi din tunda ƙarshe yayi, Allah ya sa in je wannan guri bi mannihi wa karamihi, an gane, da baiwarsa da karamcinsa, innahu jawadun karimun ra'ufur rahimun mala. Amma Allah bai kaddara min ba, dan gaskiya bana jin ya kai, tunda kaskar gargarin sa wajen ko kitabu wane ne, wani littafi ne a nan ya tsaya, bai dai ƙara littafin, akalla yayi rabin sa, bai yi rabi ba. Gashi nan kana ganin kowane juz'i baya face hadisi 500 wani sa'in, ko 500 wani sa'in hadisin ma baya kaiwa. Sai ga bai fi hadisi 30 ba, bai bi hadisi 40 ba yake yi. Kawo ko ai lallai littafin nan da ya haɗa shi, shi ma sai ya yi sifili wajen 40 ɗin. Eh, bai kai rabi ma kaji inda ya tsaya malam bai kai rabi ba, domin Baharul Muhidi sifili 44 yayi, Zahiratul Uquba sifili 44 yayi shi ma, ko da uku ko da biyar. To cikin waɗannan littafan a nan ne za mu samu sharhin waɗannan hadisai kawai shine, don wani sa'in a nan ɗin ma yakan mana ruju'u ya ce koma Baharul Muhidi, ko ma Zahiratul Uquba, na yi bayani cikakke a nan. A nan shashafawa ya rinka yi akan Zahiratul Uquba, akan Baharul Muhidi kawai. Waɗancan su ne wanda za su ɗan taimaka mana mu ƙara samun sharhin waɗannan, tunda wasu hadisan nan akwai su a can. Dan Allah ana ganewa, amma ba dan haka malam an gane gaskiya ina takeici da Allah bai kaddara ma ba, to ba yadda za in Allah bai rubuta ba yadda za. Haka ainihin Sunan Ibn Majah shi ma na yi takeici mai yawan gaske, dan 04 yayi malam, a 04 muqaddamar ce kawai yana karasa ta malam shikenan ya rasu. Shi ma da Allah ya sa ya haɗa mana, wayyo malam da mun kwashi karatu mai yawa. Allah ji kan bawan Allah nan wallahi malam ya Allah ya sare mana iya jawabi, Allah ya sare mana sharhi, an gane ko yana da karatu mai yawa malam. Wallahi malam sharhin sa ana samun nutsuwa da gamsuwa a sharhin sa idan yayi. Allah ka ji kan bawan nan naka, Allah ka ji kansa. Yau mun yi shekara ta kai 5 ko 7 ko 5 da fara littafin nan na Sunan Tirmidhi ko za mu yi wajen 5 ko to yau bai fi shekara 5 ba da rasuwa. Yau shekara 5 bai fi shekara 5 da rasuwa ba. Domin a ranar da ya rasu nake ji a sannan mun sa littafin bai fi da kwana 2 ko kwana 3 ba ko da sati. Allah yau shekara 5 da rasuwar malamin nan.
Da rasuwarsa bai fi wata ɗaya ba nake yi da rasuwarsa da sa littafin nan mu ma. A nan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Haka za mu yi mu ma din. Eh, ba lalle ne mu cika ba, haka Allah ya kaddara. Mu ma muna cikin yi ba ma ke gaji an ce yi malam duk mun tafi. To kuma wani bawan Allah sai ya zo ya ɗora haka Allah ya alƙawari. Da lalle da kai za a cika, to da ya bar annabi. Da lalle sai da wani za a cika, wallahi da ya bar annabi. Shi zai bari ya ta bayani, ya fi kowa iya jawabi, ya fi kowa iya bayani, ya fi kowa haske, shi zai kai. To amma Allah bai wannan alƙawarin ba. Kai dai kai kawai, ka tsarkake zuciyarka, kai gwargwadon ikonka. Kana cikin yi, in ka mutu in Allah yadda Allah zai hada maka. Eh, zai sa ka daga cikin wanda sun hada. Allah ka sa mu daga cikin wanda za su hada. Allah ya datar da mu. To Allah ya datar da mu. Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa Allah yugadiru saqama. Imsahi al-ba'sa rabban nasi biyadika ash-shifaa'u la kashifa lahu illa anta. Rabbuna Allahu alladhi fis sama'i taqaddas ismuka amruka fis sama'i wal ardi kama rahmatuka fis sama'i faj'al rahmataka fil ardi ighfir lana hubana wa khataayana anta rabbut tayyibin anzil rahmatan min rahmatika wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al awja'i wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al awja'i wa shifaa'an min shifaa'ika ala hadhihi al awja'i. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. درهم.